Ce. Assalamu alaikum, mommy.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Takarduna a cike kuma original, babu na boge a ciki. Amma mutane, duk hassadan mutum, duk baƙin cikinsa, haka zai haƙura. Wannan matsayin kamar mun same shi mun gama ne. Dubi tsabar ruɗewa, rigan ma a bebe na sata. Kana ina? To zo yanzu in baka takardun nan ka kai ofis ɗin zaɓen. In ya so ni kuma in zan je sai in tafi da original ɗin. Ka ji ko? Maza ina jiran ka. Ba za a ƙyale mu ji da damuwar da muke ciki da ita ba. Ba za a ƙyale mu ji da damuwar da muke ciki ba. Matsalar Mero, sannan za a zo a kunno mana wannan damuwar kuma. To ba wanda ya isa. Duk wanda yake so ya sa mana hannu a cikin wannan al'amari sai mun ga bayan shi. Ofis ɗin nan kuma sai mun shige shi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya Jamilu, ina yini?
Lafiya lau. Zo. Wai me ya sami Mairo ne?
Wallahi wani babban al'amari ne ya faru da Umma Mero. Cikin lokaci guda halittun fatar ta suka sauya, sai wasu ƙuraje da suka zuzzubo mata a jikinta.
To, an kai ta asibiti ko kuwa?
A'a, larurar ba na asibiti ba ne ba. Abbanmu ya kira malamai sun mata addu'o'i.
Allah ya sauke. Amma dai tana cikin hayyacinta ko?
Tana cikin hayyacinta. Yanzu haka tana cin riƙe da carbi a hannunta, tana salatin Annabi.
Allah sarki Mero. Da zaka ta kawo kanta inda ba za ta iya fita ba. To Allah ya sauke. Allah ya ba ta lafiya.
Amin ya Allah.
Baby, mu je ko? Sai anjima.
To sai an jima.
Abba, mu je.
Usman, za mu tafi. Saurin me kake yi ne?
Abba, ina za mu?
Ramlat, ni ma ban san inda za mu je ba.
Mamma ba ta da lafiya. Don jikinta kuraje. Tana ta kuka.
Kishiyata. Kishiyata.
Hajiya, ki haƙuri, saboda magungunan namu suna da ƙarfi sosai. Idan kin kula za ki ga yana kama da manƙuli. Idan kika buɗe shi za ki dinga karanta ƙulhuwallahu, Ayatul Kursiyu ƙafa 9. Sannan a ƙarshe sai ki karanta Suratul Ikhlas ƙafa 3. Idan kin zo kwanciya sai ki shafe jikinki.
To shikenan malam, na gode sosai.
Sannan wannan da kike gani Shi kuma turare ne. Kullum da safe idan kin tashi za ki ringa turare jikinki. Haka ma in kika tashi da safe za ki ringa turare jikinki. Shi kuma wannan da kike gani jikinki za ki shafe da shi gaba ɗaya. Insha Allahu da yardar Allah duk wasu raunuka da suke jikinki za su ɓace. Sannan a ƙarshe abin da zan faɗa miki, akwai ruwan tofi da za a kawo miki, za ki dinga sha kuma kina shafe jikinki. Insha Allahu da yardar Allah duk wani abu da yake jikinki zai ɓace.
Amin.
Yanzu dai waɗannan su ne 'yan magungunan da za a amfani da su ko? Ke Mero, duk wannan abin da kike gani wahal da kai ne kawai, saboda larurarki ba ta malamin Allah da Annabi ba ce. Yadda aka haɗa ki da mugu ba mai kau da wannan matsalar sai mugu. Yawwa.
Subhanallah, haba ya Hanne, babu wata cuta da tafi ƙarfin Allah ya maganinta.
Haka ne, amma dai ni ma magana ta akan hanya take. Gaskiya ne abin da nake faɗa, saboda abin da aka yi mata ba na wasa ba ne. Ba mamaki a cikin wannan larurar tata sai da aka yanko ko aka gutsuro ko aka tono ko aka binne, sannan aka haɗa dukkan abin da aka haɗa, aka haɗa mata wannan mugun abin. Yanzu a ce wannan abin shine zai kau da wannan. Ai zafi sai da zafi. Saboda haka ke Mero, tun wuri in zaki miƙe tsaye ki miƙe tsaye. Wannan abin ba zai kai ki ko ina ba. Yauwa, kin ji na gaya miki, idan zaki zo mu je in kai ki gurin wanda ike zai yi maganin wannan abin kamar gamo da kasawa sha yanzu magani yanzu sai dan muƙyaƙis. Amma wannan abin ni na rufe idanu ban ga kyan makanta ba. Yauwa.
Haba yaya Hanne, wa me yasa ki irin wa'annan abubuwan ne?
Au, sake ƙaryata nan zaki kenan. Ke yanzu a tunani irin naki da hankali irin naki kina ganin waɗannan 'yan abubuwan da aka dire a nan gurin za su yi maganin wannan matsalar taki?
Yaya Hanne, ni dai wa'annan sun ishe ni kuma da su zan yi amfani. Kuma insha Allahu zan yi amfani da su in samu lafiya. Saboda ni dai ba zan je wurin bokaye da malaman tsibbu ba. Saboda su ma ɗin da suke wa'annan haukan banzan nasu, Allah ne fa yake ba su iko. Duk abin da kaga sun yi yayi nasara, Allah ta lala yake musu. Me yasa ke irin wannan abin yaya Hanne, bai dace ba.
To ai shikenan. Sai ki je ki ta shafawa da tofawa da hayaƙawa, tunda kina ganin wannan ɗin zai miki, Allah ya ba da sa'a. Ni kuma ba zan ƙara magana akan wannan abun ba, saboda ba zai wa aje a kafirta ni a banza a wofi ba. Kullum burin ki kenan ki nuna ke ce akan hanya ne na kauce. An yi min kuri da ida duk inda na juya sai kallo na ake yi, sai ka ce an ga wata sabuwar halitta. Ai shikenan, na ja bakina na tsuke, a yi magani.
Wato Hajiya, akwai sahihanci akan dukkan waɗannan magungunan da kika kawo mata. Kuma wasiya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba mu albarkacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ma duk tafarkin annabin muke bi.
Ya ban mana shi sa na haɗu na kawo mata, kuma ina da tabbacin insha Allahu ta fara amfani da waɗannan magungunan. In Allah yadda komai zai zo ƙarshe, za ta samu waraka a jikinta.
Kaga malam, duk ba wannan na tambaye ka ba. Bayani dai ka yi, kuma abubuwan ka ga su ka kawo. Yawwa, da abubuwan duk da ka ce za a yi, za a yin. Da Fatiha da Qul huwallahu da Falaki da Nasu tun da muka taso muke yin sa a makarantar Islamiyya. Saboda haka da Allah malam, yadda kafarka ta kawo ka, ku kama hanya ku fita. Da ni ban ga kyan wuri a ida ba a wannan abubuwan naku.
Haba yaya Hanne, don Allah ki ƙyale su su yi aikinsu.
Iye, ba shakka a cin danko har da su kaza. Wai ke saboda an baki sarari duk abin da za a yi da ke ake, shi yasa kike tsoma mutane baki a cikin al'amuransu? Ke ki kiyani ki fita daga ido na a rufe, kin ji na gaya miki, saboda wannan shashashar sakarai wacce bata san abin da take ba ta ɗauke ki kamar uwa ɗaya uba ɗaya. To ni ba haka nake ba, ba irin tsari na ɗaya da ita ba. Yauwa, dankin kishiya da uwar kishiya da uban kishiya da yar kishiya da 'ya'yan kishiya da duk dangin tarankata kam ba na saurara wa kowa, ba ɗaga ƙafa tsakanina da ku. Yauwa, saboda haka ki rabu da mu mai harkar mu. Yauwa, ba za a cuce mu a hana mu magana ba.
Allah baki haƙuri.
To kaga, ni ba wannan na tambaye ku ba. Malam, tun da ka riga ka yi bayanin ka, da Allah kwa iya tafiya.
Barki lafiya.
Masha Allah. Sauka da nauyi. Kawai kun zo kun kawo mana abu kuna ruwan lahu da falaki da nasu.
Muka taso muke karanta wa'annan a Islamiyya, ko haka muke kan ba komai, mun fa yi Islamiyyan nan mu ma. Kin ga Mero? Kin ga Mero? Ki saurare ni, ki fahimce ni da irin abin da nake nuna miki. Wannan magungunan ba abin da za su yi miki. Yawwa. Kuma ina tabbatar miki da cewa ni ban ga kyan wuri a ida ba da wannan ruwan tofin da ruwan rubutun da wani abu na hayaki. Saboda haka ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki Mero. Wannan abun ba abin da zai yi miki. Yawwa, ki kama hanya gobe idan Allah ya kai mu da sassafe mu kama hanya mu tafi aje a nemo inda za a yi maganin wannan tashin hankalin naki. Dan muƙyaƙis shine zai yi miki wannan maganin. Yadda muka je da su ɗin nan, yadda aka zuba su lokaci guda, haka lokaci guda fit za a yi waje da su. Saman za ki ga mun dawo garin nan.
Ke da wa?
Da ke.
Ba ya hanne. Ni fa yaya Hanne tuntuni ina gaya miki. Ni fa babu inda zan je. Ba zan je ko ina ba. Ni wa'innan da aka min sun ishe ni. Ba wurin wani wanda zan je.
Amma dai Mero kin gama da ni. Idan ban da ciki ɗaya muka fito ni da ke uwa ɗaya uba ɗaya, inda a ce wagai ragon muka haɗu da ke tun zan haƙura da ke. Na ji na gani a kanki, amma kullum burinki ki zuba min ƙasa a ido, ki kunyata ni, duk abin da zan gina sai kin rushe. Kin nuna min lalle ilalla ba ki da mutunci. To shikenan ki nemi guri ki zauna, ga ki nan ga wannan muguwar kishiyar taki. Shikenan, na gode.
Kishiyata.
Malamai magada annabawa. Ai aran mu bari ka ji na gaya ma, ko ana muzuru ana shaho, auren nan fa sai an yi shi. A to ka gane rayuwa. Ka duba irin abin da aka yi ma kwanakin ba, aka dinka dukan ka a nan. Allah ka gani, Allah na tuba ni kan ma dai tare tsohon zance, duk da dai ba da ne ma aka abin nan ba, ni ko hannu ma ban sa ba wallahi.
Abu Maira.
Na'am.
Don Allah ku yi haƙurin abin da ya faru, ba da son raina hakan ya faru ba.
Kar ki damu, ni ba haushi na ji ba, saboda mun yi mu'amala da mutane iri-iri. Kin ga babu irin abin da bamu gani ba. Kuma mun yi mu'amala da aljanu ma, ballantana mutane. Kuma in banda koyarwa addinin musulunci, ai babu wanda ya isa ya gaya mana magana mu ƙyale shi.
Ai ni ma Nasir ne, ai gabana faɗuwa ya dinga yi saboda na san halinka. Kada mu zo garin gyara ko mu zo mu kwaɓa wani abin da ba.
Kar ka damu, wannan ba matsala ba ne. Sabida a shigan ma da muka yi, na duba duk irin sirrikan da suke faruwa a cikin gidan. To ka san lokaci ɗaya ba zai yiwu a ce an ba wa ita shawara lokaci ɗaya da faɗa ba. Dole ne irin waɗannan yaran suna buƙatar a bi su a hankali. Shi yasa kar kawai na bi ta ta yadda take so.
Gaskiya ne. Wato ya'ani ni abin da yake tayar min da hankali a yanzu, ga dai magana aurenmu tana ta dosowa, gashi kuma Allah yana sake jarrabar mu ta wasu hanyoyi da ba mu zata ba. Me mafita?
Wannan magana ba na da amsarta. Abba ne za ka nema, shi kaɗai zai baka wannan amsar.
To, a wajen Allah muke nema. Allah ya mana dangane. To mu je.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen Samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Islamic medicine, cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya, cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma, ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan Sarkin Aski, a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Usman, kun ci abinci kuwa?
A'a, ban ci ba. Ni ma yunwa nake ji.
To shikenan. Zan kai ku ci abinci.
Me yasa Hajiya za ta yi haka? Me Mairo ta yi mata da ba za ta bar ta ta huta ba? Tabbas ko tantama ba na yi, ita ta yi wannan aiki.
Bi ta da wannan, ta bi ta da wannan, ta mata wannan. Yanzu har nema take ta kashe ta. Ina ma laifin ta ɗan mata kwarciya ta bar gari. Kisa. A iya sani na tun da Mairo ta zo gidan nan, ban ga wani abu da ta yi wa Hajiya ba na ƙuntatawa a zahiri ba. Amma Hajiya ta bi ta da sharri ya fa irga. Wannan wani irin abu ne haka? Wace irin uwa Allah ya bani?
Kishiyata.
Husna, in gaya miki Mero dai lokaci ya yi.
Gaskiya Hajiya, ke kaɗai ce wacce za ki iya maganin Mero. Kuma dama fa na ja mata kunne, kawai magana ne ba ta ji. Ai wacce bata san ki ba ne, za ta yi zaman kishi da ke.
Ya yi yadda ake so mana. Ai na saka mata warin ƙashi da wasu irin ƙazuwa masu saka muni wanda ba mutumin da zai zo kusa da ita ya minti 10 ba tare da wari ya dame shi ba.
Gaskiya aikin ki yana kyau Hajiya, ni kaina dan zo a kai ni wurin zumbu. Ta ya ce zan yi wa Jamilu ɗaurin tamau. Ko da a ce kuwa Mero ta fito ta warke, in ya kalle ta ba zai ma yi sha'awarta ba.
To ai shi ma alhajin da yake ta damuwa a kai, kawai na bashi ɗan lokaci, akwai sanda abin shi ma zai fita daga kansa. Dole ne ya sallame ta. Shi yasa na sa musu ido kawai kallon su nake yi.
Yanzu da kin koro can, ni kuma zan taushe nan. Ai dama tun can kamata a ce tim ɗinmu ɗaya ne da ke. Ni ne rashin kunya. Tuba nake.
Ai na sani yata, kin san halina sarai, kin san ko ni wace ce. Ha. Kai.
Wai wa'innan yaran fa daga ina?
Ban gane daga ina ba. Ba ki san ko su waye ba?
‘Ya'yan Mero ne.
Eh, su ne.
Ni fa gaskiya ba zan lamunci riƙe ‘ya'yan nan a nan gidan ba. Ba zan ɓoye maka ba. In ko ka ce sai ka aje su, to sai dai kai musu komai, dan gaskiya ba zan iya ba abin da zan musu a gidan nan wallahi.
To ai zaman su a nan gidan ya fi muhimmanci akan zaman da yake cikin gidan nan, saboda ni na haife su kuma nan gidansu ne, ko mutuwa ne su za su gaji wannan gidan.
Ni ma ina da gadon ka.
Amma ai bai kai nasu ba.
Amma dai ina da shi. In kwanan mutum ya ƙare ai dole ya mutu. Kuma ni dai ba abin da zan musu a gidan nan, sai dai kai ka musu komai.
To shikenan, kar ki musu komai. Ni zan yi musu komai kuma Allah zai dafa min in ci gaba da yi musu komai.
Allah zai dafa wa kowa.
Mahaukaciya kawai.
Allah ai na kowa ne. Wallahi ba zan riƙe su ba. Sai dai kai musu komai, wallahi ko wanka ba zan musu ba. Bare in sa musu kaya.
Ai ni Mero na fuskanci nan gaba mata zaki na kafirta. Saboda ni na fuskanci ba wanda ya iya wani abu idan ba ke ba.
Ni fa yaya Hanna ba haka nake nufi ba. Amma ni dai wallahi yaya Hanna na faɗa miki ne cewa ni na daina wani harkan gidan boka da gidan malaman tsibbu. Da in je wurin su yaya Hanna na gwammace ciwon nan gwanda ya kashe ni ban warke ba.
Ki duba ki ga halin da kike ciki. Amma bakin ki rau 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 kina ta yi. To Allah ya gani. Amana da mahaifiyarmu ta danka a hannuna. Allah ya gani na riƙe amana. Ke ce dai duk abin da nake yi ba kya gani. Yawwa, Allah ya gani iya ƙoƙari na Mero na yi a kanki. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu Mero, ya jikin naki? Su Alhaji Mairo sun kawo magungunan?
Eh, sun kawo, ga mashi nan Nabila tana shashafawa. Wai Alhaji, saƙon me ka samu ne tun ɗazu? Saboda na ga gaba ɗaya ka ruɗe. Kuma ɗazun ma yanda ka fita ba haka ka dawo ba.
Kar ki damu, Mero. Abu ne na siyasa.
To Alhaji, Allah dai ida nufi. Allah ya kuma cika buri.
Amin ya hannu. Bari na sa direba ya zo ya kai ki gida. Na ga dare ya yi sosai yanzu ko?
Haba Alhaji, ina zan iya tafiya in bar 'yar uwata a cikin wannan halin? Ai ba zan iya tafiya ba. Kwana zan yi da ita.
In dai wannan ne, kar ki damu, kar ki ji komai, don ni zan kula da Mero da kaina.
Ai ba zan iya tafiya in barta ba. Gara in zauna in kwana da 'yar uwata kan wani abin kuma ya zo kuma samun ta. Saboda na tsorata da Allah, na tsoraci matar gidan nan.
Kuma maganar ciwo ai dukkan mu zargi muke, ba mu da masaniyar cewa ga yadda abin ya faru.
Kayya, ai komai a bayyane yake Alhaji. Sai dai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Kan je in yi sibil da baka. Amma Alhaji, ya za ka iya kwana da Mera a cikin wannan halin da take ciki? Ai ba kowa ne zai iya jure irin wannan yanayin da take ciki ba na wannan warin.
Ya Hanne, ai kowa ya san larura. In dai har ba zan iya zama da Mero a cikin wannan halin da take ciki ba, to me aka yi kenan? Larura ce.
To shikenan Alhaji, tunda dai za ka iya, to babu amfanin zaman nawa, bari in tashi in tafi.
Bari in kira direban kawai sai zo ya kai ki gida.
To shikenan.
Sannu da ƙoƙari.
Yawwa.
Sannu.
To ni Mero, ni zan koma. Sai ki ci gaba da riƙe mijinki. Kin ga dai irin son da yake nuna miki. Allah ya baki lafiya.
Amin yaya Hanne.
In Allah ya kai mu gobe zan dawo in ƙara ganin jikin naki, kin ji?
To.
Allah ya baki lafiya.
Nabila, ki yi haƙuri akan abubuwan da yaya Hanne take gaya miki. Inda sabo kin saba da halinta.
Wallahi ba komai, amma da wani abu. Saboda duk abin da take faɗa akwai gaskiya a ciki.
Zauna. To, bismillah ko? Ke ci naki kai ma mana.
Ku dai a hankali, kar ku ɓata min wuri saboda yanzu nan na gama shara na yi mofin. Amma ni ba wani shara zan ƙara ba saboda ni ba boyi boyi ba ce. Yanzu wuri wannan kamata a zuba a kofi sannan a ba su. In ba ka ba sai ku jiƙa mutum kujera.
Ku ci gaba da ci, in kun ƙoshi sai ku gaya min. Kun ji? Kun ƙoshi? Ka tabbata ke ma kin ƙoshi? To alhamdulillah.
Dama ba yunwa suke ji ba, dama ba wata yunwar da suke ji.
To ƙarar
Kawai dai wannan ne amma ai a wata yunwa suke ji ba gashi nan mai yanzu sun gagara ce sun bar shi.
Ke ma sha.
Wani a ba almajiri. Nan ni ba na cin sauran yara.
Tashi mu ci.
Tafiya ba sallama bari in ce maka a dawo lafiya.
Ki riƙe gurɓatacciyar addu'a ki. Ba na buƙatar ta. Kuma ni kullum cikin addu'a nake. Da safe da rana da yamma da maraice.
Kullum cikin addu'a nake, duk wani wanda ba alkhairi ba ne a tattare da ni, Allah ya raba ni da shi. Allah ya raba ni da bargurbi. Duk mutumin da bai zama alkhairi a tattare da ni ba, Ubangiji Allah kai min katangan ƙarfe da shi. Ki riƙe kayan ki, bana buƙata.
Amma da ka san ni ba matsala bace a cikin rayuwarka, kuma iya da kyau ka san mahimmancin addu'an mata akan mijinta. Addu'a na iya da tasiri. In na maka shi mai kyau mara kyau kowanne zai aiki a kanka. Ka kiyaye.
Yanayin da ake ciki, kowa kawai neman suna yake. Kawai sai ka ga mutum ya zo ya ɗauko kawai matsala da za ta sa kawai don a ce shi wani ne ko a ɗaukaka shi. A zo ana ta faɗan addini da faɗan da bai dace ba. Allah dai ya ganar da mu.
Amin. Kuma maganar ka haka take. Sai dai dama akwai wata magana da nake so mu yi da kai, Malam Abu Hurairah.
Bismillah, ina sauraron ka.
Wato akwai wani abu da na fuskanta tun bayar fitowarmu daga gidan surukanka kwanakin baya. Sai dai ban san yadda za ka ɗauki maganar ba, maybe za ta iya yiwuwa maganar ta maka daɗi ko kuma ta ƙi maka rashin daɗi.
Haba akaramakallahu. Kar ka manta tare muka tashi tun muna 'yan ƙanana. Kusan komai abu mai daɗi da mara daɗi ina gaya ma kana gaya ma. Kuma bai zama lallai na iya hango komai ba. In ka hango wani abu ai hakki ne ma a kanka ko a addinin musulunci ka sanar da ni.
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan maganar Abu Hurairah. Wato akwai wata matsala da na hango a game da wannan mahaifiyar matar taka.
Wace irin matsala ce?
Masha Allah. Anya kana ganin ko za ka samu kwanciyar hankali game da aurenka da Labila?
Me ka gano ne kake min wa'annan tambayoyin?
Na fuskanci wannan mahaifiyar tata a lokacin da muka je gidan, idonta ya rufe, za ta iya aikata komai game da maganar aurenku da Labila. Shi yasa ka ji na zo ma da wannan magana. Idanunta ya rufe, duk da dai babu tabbacin ita ce wannan aikin, amma akwai alamun da za su nuna haka masu ƙarfi.
Akaramakallahu, ni kaina na san da wannan matsala a tattare da Hajiya. To amma kullum abin da nake kallo, Nabila nake kallo, wani hali Nabila za ta shiga in ba ma tare. Shi yasa na matsa da addu'a, shi yasa na matsa maka taya ni da addu'a, shi yasa na matsa wa mahaifiyata a taya ni da addu'a domin Allah ya kawo abin cikin sauƙi.
Amin summa amin. Ina so ka sani cewa ita ta haifi Labila kuma za ta iya aikata komai saboda ita, kuma ka yi la'akari da abin da ta yi wa wannan kishiyar tata. Tabbas matan nan ba mutuniyar kirki ba ce kuma ba ta da imani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu.
A'a, a'a, a'a.
Sannu, sannu. Sannu Allah so.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ku za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ku ci da ku kai shi ƙasar waje. Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak, wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe.
Wannan zafin ciwo ne malam.
Dafno.
Baba? Baba? Sannu baba.
Dama, alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah, eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu.
Ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba. Wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India. Daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka sami Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Assalamu alaikum. Ni da ake kira Gambo Karmami. Wannan suna ba haye ba ne, dole sai an haɗa da tagwaye. Lakabin ɗan Borno kuwa inkiyata ce. Allah shi ne da magani. Har ma a cikin taskarsa ya sanar da mu wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah domin shi ya gadar mana da shi. Wannan magani na HIV da nake sharhinsa a halin yanzu, da yardar Allah, duk irin kamun da ta yi wa mutum, in har suka yi amfani da maganin da nake sharhinsa a halin yanzu, cutar tana kasancewa tarihi a jikin mai ita. Wannan maganin muka tanadar musu ƙananan yara, muka sarrafa shi ya koma na ruwa domin su yi amfani da shi. Da gaggawa cutar za ta bar jininsu cikin hukuncin Allah. Ita kuwa cutar sikila, to da yardar Allah duk irin kamun da sikila ta yi wa mara lafiya mai ɗauke da ita, in har yi amfani da wannan kalar maganin, maganin yana ratsa jininsa da ɓargonsa, ko namiji ko mace ko yaro ko babba. Mun sauƙaƙa shi akan ₦5,000 kacal. Amma daga cikin masu fama da cutar sikilar, wani in muka karɓi jawabansa ko kuma muka karɓi ainihin maganganunsa, zai sha robar maganin sama da ɗaya cikin yardar Allah. Wannan cibiya ta Allah Mubaraka Traditional Medicine Center da ke garin Karmami tana da yara saƙo-saƙo da lunguna, amma daga cikin yaran da ta yaye, wasu idan suka fuskanci maganin da muke bayarwa na HIV ya ƙare, suna zuwa suna buga jabin maganin har su samu dama su yi ga midiya su ringa yaɗa shi suna cewa wannan magani na HIV ne ko kuma na sikila. To jama'a ya cancanci ku gane maganin yana da launi-launi guda 41, har ma ɗanɗanonsa ya kasance guda 12. Sai mutum ya zo zai san haka. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9, to cutar HIV bai isa ya rabu da ita ba saboda ƙarfin jinyar a cikin jininsa. Amma sanin lokacin da mutum zai sha ya rabu da ita, sai mutum ya ziyarce mu ko kuma ya same mu a cikin guraren da muka ambata sannan zai sani. Alhaji Bakura na garin Borno, wasu sun san shi, wasu kuma labarinsa suke ji. Yadda ya muni wannan kyauta, to ni ma ina gode masa a har kullum. Domin jin daɗin maganin sikila da wa yaransa, ya sa ya bani wannan kyautar waya ta kai ₦900,000, shi yasa na fito nake godiya.
Babba adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange layin Tanki gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa gidan Maryam.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki muna garin N'Djamena, unguwar Gasi daidai Asambu.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana muna nan a garin Kumasi daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi muna amfani da lambar waya kamar haka.
Hello Mariya, kana ina ne da Allah? To da Allah ina ka jira na wurin, ina zuwa, ina son ganin ka. To ba matsala, na gode. Yawa.
Baba, yaushe za ka kai mu wajen Umma?
Kuna so kun kai ku wurinta? To insha Allah zan kai ku, kun ji? Ku shiga mu je.
Chinedu, zo ka buɗe min gate.
Oho.
Kai, ya ina ma magana kana ce wani oho. Idan na ƙara ma magana ka ce min oho a gidan sai ka ba aiki a gidan nan na gaya ma.
Oga, person dey hungry since morning, person never eat. You want?
A to wa kake wa zaka nuna kai biredi nawa ne a cikin ɗakin ka? A je a duba a gani. Guda nawa ka aje? Duk bai ishe ka ba? Baka da aiki sai cin abinci.
Oga, gidan abinci za je ne?
Abeg, open the gate for me.
Oho.
A shi ne ka maimaita? Na ma magana kana to za ka maimaita abin da in na ƙara ma abu za ka maimaita wallahi na gaya ma.
Oga, to.
Da ni da kai da ni kake da raina hankali.
Eh? Person no go chop food? Eh? Person no go chop food for this house?
Alaikum salam.
Yawwa, lafiya kalau, kuna lafiya? Mutane na ne?
To, Mero, ni na gama shiri zan fita kenan.
Na'am.
Na so a ce sai ya hannu ta zo sannan zan fita. To amma ya zama wajibi in fita saboda shugaban jam'iyya yana ta kira na. Za mu je mu tattauna wata matsala da ta taso.
To Alhaji, ba damuwa ai za ka iya tafiya. Ba sai ka tada hankalinka akan zuwan yaya Hanna ba.
Ai duk da haka ba wai zan tafi in barki ba ne. Na aika Nabila za ta zo. Ta zo za ta taya ki zama har ya hannun ta zo.
Na sarki Alhaji. Na gode sosai.
Ai bai kamata a ce kina mun godiya ba. Ni ya kamata in gode miki. Saboda tun da kika zo gidan nan abubuwan alkhairi suke faruwa a gidan nan. Kike daɗa tarbiyya, kike faɗa musu gaskiya kuma suke aiki da ita. Kin ga ko ke ne abin godiya.
Alhaji, na amince kuma na gazgata da irin soyayyen da kake mu. Domin Alhaji, tun da lalurar nan ta same ni, baka taɓa ƙyamata ta ba, daidai da minti ɗaya.
Kar ki damu da ni. Ni dai fata na Allah ya baki lafiya.
Amin.
Yawwa, to ga Nabilan nan ma.
Wa alaikum salam.
Ga Nabilan nan ta zo, sai ku zauna tare.
Abba, ina yini?
Lafiya kalau. Sannu da zuwa. To, ni zan tafi kenan.
To.
Sai ki zauna ki taya ta ko? Kafin ya hannun ta zo. Ni za
Ina kwana Umma?
Lafiya ƙalau Nabila.
Ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah.
Gaskiya wato Jamilu ko ban ji daɗin labarin nan da ka bani ba. Na abin da ya faru da ni. Kwata-kwata bai min daɗi ba wallahi.
Ai Uzairu, ka ji tsoron Allah, sannan ka ji tsoron wanda baya tsoron Allah. Da kaga babar Husna da kake gani, babu Allah a cikin ran wannan matar. Mutum ne banza ce.
Allah ya shirye ta.
Amin. Wallahi.
To yanzu Jamilu, su yanzu waɗannan yaran ina za ka kai su kenan?
Wallahi kai ma dai ka faɗa. Ni ne babban tashin hankali na ma shine yadda zan tunkari yayi Nasir da maganar wannan yaran da kuma abin da ya faru da Mairo shine babban tashin hankali na saboda na san ba ƙaramin faɗa zai mun ba.
Ya Nasir kam akwai faɗa. Ba sauƙi.
Wallahi.
To amma ga shawara. Ni ina ganin me zai hana yaran nan ka ɗauke su mu tafi da kai mu je gidana ka kai su gidana. Saboda ko ba komai Su dan samu nutsuwa kafin dai komai dai abubuwa su warware.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Amma na ji daɗi. Na ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi. Wala na ji daɗin wannan magana da ka kai.
Amin. To in ba nan ba me amfanin zamantakewar da ni da kai?
Wallahi.
Mu je kawai yanzu mu dire su, in ya so sai mu karasa kasuwa.
To shikenan, ba komai.
Yawwa.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ai rayuwar ce wato sai a hankali.
Wallahi.
Kuma san Allah yana jarraba mutum yanda ya ga a rayuwarsa. Ban sani ba dai. Ban sani ba.
To wanda dai ya haƙuri kaga ai.
Wallahi.
Yaro ba uwa ai ba daɗi.
Wallahi.
Tun jiya na sa a raina cewa zan zo, amma abubuwa suka yi min yawa. To sanin muhimmancin zuwan shi yasa na ce lalle ba zan wuce yau ba, shi yasa na zo yanzu.
Kayan nan da ka tara na hare-hare da na tsari, to wadda matarka ta ƙona, to duk shi ya haifar da wannan matsalar daga ofishin jam'iyya. Shi yasa ake ƙoƙarin tunkuɓe ka a ba Alhaji Murtala.
Ni kaina na san wannan abin da mai ta yi ba zai tafi a banza ba. To yanzu ɗan tsito, menene mafita?
Akwai mafita. Mu idan har an zo gurinmu neman mafita to akwai ta. Komai girman matsala. Sai dai idan mun faɗi aikin a ce yayi wahala. Za a nemo mana mushen bakar mage wadda aka kashe ta yau ɗin nan. Komai dare za a kawo ta nan. Idan kuma ba a kawo ta yau ɗin nan ba, to a yi ƙoƙari a kawo ta daga nan zuwa wani lokaci. Kuma ka sani matarka Mero har yanzu muna kan bakarmu. Domin wannan matar taka Mero da kake gani, kar ka sake ka raba da ita, domin ita ce mahaɗin nasararka.
Ina, ai dama ba zan iya rayuwa babu mai raba ɗan tsito.
Kuma kar ka sake ka haɗu da abokanan siyasar ka yau, har sai mun kammala aikin nan da muke maka. Kana ji na? Domin haɗuwa da su ɗin shi yake nuni cewa aikin ya lalace ga baki ɗaya.
An gama ɗan tsito, ba wanda zan haɗu da shi. Sai taimako na gaba.
Muna jin ka.
Ka taimaka min da maganin da zan ba wa Mero ta rabu da wannan ciwon. Ciwon yana nema ya zarce ya yi yawa.
Domin mu ba ma rufa-rufa, ba za mu ɓoye maka komai ba. Inda aka yi aikin nan wuri ne na musamman. Aikin nan ba shi da makari, makarinsa ɗaya ne, mutuwa. Saboda haka ka je ka ci gaba da zama da matarka, babu yadda za a yi. In ka ci zaɓe sai ku ƙarasa a haka, domin ita za ta mutu. Saboda haka kaga tunda buƙatar ka ta biya, ai baka da wata matsala don matarka ta mutu.
Yanzu Mero ba za ta rayu ba kenan, mutuwa za ta yi ɗan tsito. Ina son Mero, ina son Mero sosai. Ina son Mero fa, ina son Mero.
Tara ka haife ku.
Dukkanin larurar da ta damu al'umma aka yassa yadda za a yi. Idan aka zo cibiyar Shifa'u Islamic Center za a samu waraka bi izinin domin ita ce ake walakani da raba gardama.
Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Waɗanda suke Najeriya da Nijar za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin. Waɗanda suke Kamaru, Libya za su iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye ta waɗannan lambobin. Haka zalika cibiyar Shifa'ul Medicine Islamic Center tana tura magani a duk inda kuke a duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Wannan nasara ce daga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muke ba da magani na cutar HIV har ma ake samun waraka gabaki ɗaya a cikin sati 2.
Mutane da dama sun zo cibiyar Shifa'ul Islamic Medicine Center sun karɓi maganin cutar HIV kuma dukkaninsu sun warke a tsakanin sati 2 garanti.
Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis. Hepatitis akwai type A, type B ko kuma type C. A cikinsu type B ya fi illatarwa sosai. A cikinsu kuma akwai chronic, akwai kuma crisis. Wato chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver har ma yake kashe masa jiki, yake fitsarinsa yellow da kuma zawo gabaki ɗaya.
Ina masu fama da istimna'i, ma'ana masu biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Idan ka kalli mai aikata istimna'i, kai ka ce sihiri aka yi masa ko son. A hankali a hankali zai riƙa nasassa, ya riƙa haifan masa da yawan mantuwa.
Istimina'i Tana jawo matsala ta kankancewar gaba, tattarewar fata. Kai, idan ka kalli mai istimna'i in har bai daina ba ya kusa rasa idanuwansa. Kuma dukkaninsu akwai magungunan da muke ba da kuma a warke gabaki ɗaya daga wannan cutar insha Allah.
Ina masu fama da kankancewar gaba ko saurin inzali ko kuma rashin haihuwa.
Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyin ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Muna da magunguna barkatai. Ku dai ku tuntuɓe mu dangane da magance dukkanin irin cutar da take damu.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Sauran Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin junction ɗin Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso za ku same mu a Line Canal Truwa STV, Line Rainfall de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen Libya cikin Misrata.
Za mu zo Libya bayan sallah da sati ɗaya insha Allah har zuwa garin Misrata. A nan ne za mu buɗe ofis ɗinmu insha Allah.
Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye.
Wannan shine akawun ɗinmu na kamfani, kuma muna tura magunguna ko a ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.